Ashiruhunna bil ma'rufi. Ku zauna da mata da kyautatawa. An gane? Ku zauna da mata da mutuntawa. Al-ma'ruf, hanya mai kyau, abin da ya dace. Ku bi abin da ya dace. Da dama ita mace, kamar yadda kowa ya sani ne, su ma matan sun san haka. Za ka ji suna cewa mu mata sai an yi haƙuri da mu. Bi ma'ana tana gaya maka cewa mu 'yan tawaye ne, ko ba haka ba? Yawa, wallahi malam, wasu lokuta mace ba dalili za ta ƙirƙiro faɗa da kai, ba dalili. Ka yana daga cikin wanda yake zama lafiya a duniya, wanda ya fahimci mace zai zauna lafiya. Idan ba haka ba, ta gara mutum, tana ba shi wahala. To yanayin yadda suke nan, suna da rauni, ƙarƙashin mu suke. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce me? A yi zama da su da kyautatawa. Tahtaju mar'atu ila mu'amalatin min nau'in khas. Kwarai kuwa, ita dai ɗiya mace tana buƙatar mu'amala ta musamman. Ana ganewa? Mace tana buƙatar mu'amala ta musamman, saɓanin mu'amalar ka da ɗan kasuwa ɗan uwanka, saɓanin mu'amalar ka da wanda kuke ofis, saɓanin mu'amalar ka da wanda kuke aboki. Ita mu'amalar mace min nau'in khas, mu'amala ce ta me? Ta musamman. Idan mutum bai iya mu'amala ta musamman ba, zama da mace yana mashi wahala. Saboda me? Tahtajul mar'atu ila mu'amalatin min nau'in khas. Mace tana buƙace da mu'amala ta musamman. Sai an koya. To wace irin mu'amala? Ta atamidu ala rifqi wallini. Wannan mu'amala wadda take akan mai tausayi, wadda aka gina akan tausayi da jin kai, laushi, ana ganewa, da jin kai. Yanzu kenan malam yana karantar da mu kaushi, hayaniya, bambami baya tafiyar da mace. An gane ai? Kai ne oga, kai ne mai gida, da ka shigo gida ka gaba daidai ba, sai ka kama bambami, kayya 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 kayya. Mace sai ta yi ma ƙuri tana kallon ka, ba abin da ya dame ta. Ka gama ihunka, ta kyalkace da dariya. An gane ai? Kai ta ihu, makwabta suna jin ka, kuma kana gamawa ta kyalkace da dariya. Ba dai dukanta za ka fara yi ba, ko ba haka ba? Yanzu mutumin da yake ta magana aka ƙyale shi, can an jima aka kwashe da dariya, mai aka ɗauke shi? Ana ganewa? To idan kana so ka tsire daga wannan, mace tana buƙatar wata irin mu'amala daga wurinka kai namiji. Jama'a, kuna gane wannan? Tana buƙatar mu'amala bin rifqi wallini, tana son tausasawa da laushi. Da laushi ake tafiyar da mace. Idan ka iya laushi kuma ka iya kwanto, ka iya lambo, za ka tafiyar da mace. Idan ba ka iya waɗannan ƙa'idojin ba, iya tafiyar da mace ba ƙaramin aiki ba ne. Ma'an nushi wal irshad. Idan ka taho da mace da laushi da sauƙi kuna tafiya, sai ka haɗa mata da abu biyu: wa'azi da me? Da lurawa. Ana gane wannan? Eh, ina tuna wasiyyar malamina Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullah. Wala yakan ce idan kun je karantar da matan aure, ɓangaren mata wa'azi ya fi karatu yawa. E, daga baya na gane wannan fiƙihu, wa'azi ya fi karatu yawa. Ita mace sai ka tara mata karatu ta zama malama, ta ci gaba da casa ka, tana casa mai gidan, ba ruwanta, ga karatu ga me. Amma idan ana yawan yi wa mace wa'azi, babban abin da ake karya mace da shi shine me? Annushu wal irshad, wa'azi da karantarwa da lurarwa. Jama'a, muna gane wannan? Duk wanda ya riki wannan, ya mai da hankali wurin yi wa matarsa wa'azi ba dare ba rana, ya zama yana lurar da ita, to zai ji daɗin zama da ita. To kaji, Ai sai ka tambayi kanka, sau nawa ne ka taɓa zaunawa da matarka? Eh, don fahimtar juna, zaman fahimtar mai juna. Wance, na ga muna samun takun saƙa, muna samun mai cece kuce tsakanin ni da ke. Akwai buƙatar mu zauna mu gano cewa dai shaiɗan ya kawo mana hari. Sannan kuma me nake miki wanda baki so, ni ma in gaya miki abin da kike yi wanda ba ni so. Ana ganewa? Duk wanda ya zauna da matar shi haka, in Allah ya yarda ba za a tashi haka nan ba sai an samu wata mai natija, sai wata fa'ida ta fita. Yanzu nan da za ka bi mu ɗaya ɗaya ka ce tsakani ga Allah, wa ya taɓa zama da matarsa don irin wannan tattaunawa? Sai dai zama na oga da mabiyi. Eh, ita mace ba wani oga ba ne kai. Kawai Malam Audu ne kai da Malam Sallau. Ita mace haka take ba. Ana ganewa? Ba wai oga ba ne kai. Kai ne kake ganin kai oga ne. Yi a hankali ta gane kai waye. Yadda kake kallon kai kaza ne, yadda ka ga dama, a'a, ba da haka ake samun nasara ba akan mace. Kuma don haka muka zauna koyo, dama ai ba mu iya ba, ko ba haka ba? Inda a ce mun yi wannan karatun kafin mu yi aure, kila da zamantakewa auren mu bai zama haka ba. Eh, da mun yi haka, mun san wannan karatun kafin aure, to za ka ga me zamantakewa mu da sauƙi. Idan aka samu matashi wanda bai aure ba ya zo yana bin wannan karatun a hankali, to insha Allahu ta'ala tun daga neman auren nashi har yin auren, muna ganin cewa zai samu sauƙin al'amari. Don haka mace tana buƙatar laushi da tausasawa tare da wa'azi da kuma nuna mata jin ƙai. Allah ta'ala yake cewa wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku zauna da mata da kyautatawa, kuna masu mutunta su, kuna daraja su. Ai ka san Larabawa, Larabawa ba suna da wasu kalmomin da suke sa mace ta ji kunya. An gane? Ƙwarai kuwa. Balarabe idan mace ta kuntuka mai bai ji daɗi ba, sai ya ce ya bintal kiram, e ya ke ɗiyar manya, ya ke ɗiyar mutanen mutunci. A lokacin da idan mu ne, ƙila mutum ya daɗe da zagin ubanta, ko ba haka ba? Ya daɗe da zagin ubanta da ya haife ta ya ba shi aure, kuma shi uban bai sa ta wannan. Idan matarka ta ma laifi, wallahi babanta bai sa ta ba, bai aike ta ba, wallahi bai so ba ta yi. Ya fi kowa son taimaka da'a. Mahaifi da ya auren maka da mata ya fi kowa son taimaka da'a, domin shi alfaharinsa a ce diyarsa ta bi aure. To yanzu tukuicin zagi ya yi, to dai haka muka iya. Jama'a, mu daina cewa ba mu yi laifi ba, haka muka iya, illa wanda Allah ya kiyaye. Mace ta maka laifi, ka zage ta, ka ga bata ji haushi ba, ka zage iyayenta. Wannan ba daidai ba ne. Idan ni nake yi ba daidai ba ne, idan kai kake yi ba daidai ba ne, duk wanda yake yi ba daidai ba ne, ba daidai ba, ba daidai ba ne, kowa yake yin shi. Ana ganewa? Yanzu menene ya kamata ya shiga gabanmu? A to mun gane haka kuma mun yi shirin bari. An fahimta jama'a? Mun gane kuma mun ɗauki aniyar denawa. Idan muka zama haka za mu samu sauƙi. Jama'a, muna gane wannan? Idan Balarabe yana da dubara, yana cewa matarsa ya bintal kiram, ya ke ɗiyar mutanen kirki, to ta ji an cewa iyayenta mutanen kirki, sai ta ji me? Sai ta ji kunya. Eh, to kaji ko ya ce mata ya ke uwar 'ya'ya, ya ummal banin, ya ummal banat, ya kira ta da wani kalmar da zai girmama ta, sai kuma ta koma tana jin kunya. Kun fahimci magana? Laifi ta yi, bai zage ta ba, sai ya yabe ta, ya yabi iyayenta, to sai ta ji kunya. To wannan hanya ta fi ba da sakamako akan a aika zagi. To kaji, wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa yu'allimuna al-uslub al-amsal, annabi yana koya mana hanyar da tafi dacewa fi mu'amalatil mar'a, yadda za a mu'amalanci mace. Yace istausu bin nisa'i khairan, ku yi wa mata wa'azi, wa'azi na gaskiya, wa'azi na alkhairi. Ana ganewa? Ku zaunar da mata, ku yi musu wa'azi.
Wance mahaifinki Alhaji wane dattijo ne, mutumin kirki. Yau a ce aurenki ya mutu, ga ki kina zawarci, wannan ba alkhairi ba ne ga mahaifinki. Ɗaya kenan. Yau a ce ga ki kina husuma da mijinki, to wannan aibu ne a wajen mahaifinki. Mahaifiyarki mutumiyar kirki ce wadda aka yi mata shaida da zaman aure da biyayya ga aure. Ke ya aka yi aka samu saɓanin haka? Ka zauna da ita, kai mata wa'azi na gaskiya. To kaji, in an ce mu wa mu iya tafiya ba, mu ce mun iya ba, mu iya ba, ba mu iya ba. Allah ka sa mu iya. Ku yi wa mata wa'azi, wa'azi wanda yake na alkhairi, na gaskiya. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in. Ita mace an halicce ta da ƙashin haƙarƙari karkatacce. Idan aka ce wani mutum ne fi kowa karkata, ka ce mace ce. Annabi ya ce wa inna a'waja shay'in fi dhila'i, mafi karkacewan wuri a jikin ƙashin haƙarƙari, shi kansa ƙashin haƙarƙarin fanɗararre ne, banƙararre. To kuma inda ya fi banƙarewa daidai inda kai yake, daidai kansa, tsininsa na ya fi banƙarewa. To yadda kaga inda tsinin nan ya bankare, haka mace take a bankare. An fahimta yi? Wato halitta bankararra. Idan baka san mace ba, ita ce halittar nan bankararra, a bankare take. To kaji, ba ta yin yadda ake so. Mace taimaka yadda kake so, haba malam. Wani lokaci fa idan mata suka taso manzan Allah gaba, malam, sai Allah ya shigo cikin magana, sai Allah da kansa ya shigo kafin magana ta yi me? Ta daidaita. Mata, mata iyayenmu. Annabi ya ce a alahu, can kolinsa, fa in zahabta tuqimuhu, in ka ce sai ka miƙe ƙashin haƙarƙari, kasartahu, sai dai ya kari. Eh, za ka karya shi. Idan ka ce mace sai ta maka yadda kake so, sai dai ka sake ta. Mace in dai sai ta ma abin da kake so, sai dai auren ya mutu. Ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Ko da matakka malama mai wa'azi ce. Kwarai kuwa, mutum nawa ya auri 'yan musabaka ko malama mai wa'azi ta gasa mar aya a hannu, ga ƙur'ani ga tsula tsiya, ga ta da ƙur'ani kuma ga ta da tsula tsiya. Kuna gane jama'a? Nawa aka yi? Na je sulhu ban san iyaka ba, masu auren malamai, matansu malami ne, abin da malaman wa'azi ne. Matarsa malama Amira ce ma, Amira. To kaji, ce sai an kawo min taimako, gidan nan ya kwaci. Eh, Amira ba, Amira ta kwaci, a zo a tarbota. Kuma ga ta malama mai wa'azi. To amma da yake ita mace, mace hau mace ce. Annabi ya riga ya faɗi wace ce mace, ban ƙararra halitta. Annabi ya ce in dai mace sai ta miƙe, sai dai a watsi, ba zai yiwu ba. In dai mace sai ta ma yadda kake so, wallahi sai dai ka sake ta, ba ta yi. Wa in taraktahu, in ka rabu da ita, lam yazal a'waj, kashin nan ba zai gushe ba, na karkace. Sai annabi ya ce fastausu bin nisa'i khaira. Kenan ku zaunar da mata, ku yi musu wa'azi na gaskiya, ku kira su kira na gaskiya. To kaji, ba abin da ya fi tasiri a wurin mata kamar wa'azi. Duk wani abin da za a yi wa mata bai kai wa'azi ba. Shi yasa kowane masallaci ya kamata yana da wa'azi, ko da na sati-sati ne da ake wa mata. Duk sati a tara su a yi musu wa'azi. Wata ma ta kuka ta ce Allahu akbar, ta ɗan rage abin da take yi na kwana 2 ko 3, daga nan ta koma gidan jiya. Idan sati ya zo a sake zuwa a ɗora inda aka tsaya, da haka da haka. Idan kai wa mace wa'azi, ka aje mace kai mata wa'azi ta yi kuka, kar ka je kana cewa ka yi nasara. A'a, ka yi a hankali, an jima za ta manta da wannan wa'azin, taimaka abin da za ta maka. Temporary ne, ba kuka ba ne tabbas. Amma in ka iya wa'azi har namiji ya kuka, malam, ka yi nasara. Namiji ba mai taurin zuciya in ya kuka, to ka samu nasara. Amma mace akwai saurin kuka kuma akwai saurin mantuwa. To kaji, za ta yi kuka kuma ta watsar da abin da ka faɗa ta ajiye maka. Wani lokaci ma tana kuka tana cutar ka. To kaji, Ta cuce ka, a zo kuma ta fashe da kuka, sai ka koma kana lallashinta. Yanzu so kake ta daina kuka, a zo a yi magana. Ta daina kuka, a zo a yi magana. Hai, manzon Allah ya yi gaskiya. To kaji, a cewa mata, iyaye mazaje ba, malamai, a cewa mata wa'azi a makarantun islamiyya da masallatai. Qala Abu Darda'i limra'atihi radiyallahu anhuma. Abu Darda'i yake cewa matarsa, Allah ya ƙara musu yadda. Wai me yake gaya wa matarsa ne? Idza ra'aytini ghadibtu, idan kin ga na yi fushi, turdini, ki lallashe ni. Idan kin ga na yi fushi, ki me? Ki lallashe ni. Kun gane wannan? Wato yana so ne ya kau da shedan tsakaninsu. Malam, wasu mutane sun fahimci aure. Ya ce wa matarsa, in kin ji na yi fushi, da kin ga raina ya ɓaci, to ke ki sauko ki lallashe ni. Taraddaituki, idan na ga ke ma kin yi fushi, ni ma zan lallashe ki. Wa illa lam nastahim, idan ba haka ba, ai ba mu zama abokan zama ba, ko ba haka ba? Ba mu zama mazaje ba, mu zama ma'aurata ba kenan. Da kin ga raina ya ɓaci, ki lallashe ni, ki ba haƙuri. Da na ga ranki ya ɓaci, zan lallashe ki in ba ki haƙuri. Lallashi. Ɗanka ya daɗe, sau nawa ka lallashi matarka? Ko ba haka ba? Tsakaninka da Allah, sau nawa ka taɓa lallashin matarka? Kila sai in buƙatar ka ta taso. Yanzu lallashi ne na me? Na buƙata. Ba lallashi ba ne na kayi mata me laifi. Ba faɗuwa ba ce ka lallashi matarka. Ai ita ce da na lallashe ta sai tana kumbura. To da sacewa kake so ta yi? Ai kumburin za ta yi. Ita wa mace kana cewa ranke daɗe, tana ƙara kumbura. Kana ranke daɗe, tana ƙara kumbura. To kaji, kuma haka za ka yi ta mata kirari, kai ta yi ranke daɗe. To kaji, kawai in abubuwa ne suna so su ƙwace, sai ka ɗan buɗe wuta haka nan, a ɗan gyara, sai kuma dawa daidaita. Eh, ba a shiru gaba ɗaya. Akwai ran da dole ne sai an ɗan yadda abubuwa za su gyaru. To kaji, abokan zama. Tazawwaja ahadu salihin imra'atan fa kana yu'ashiruha bil ma'rufi. Ɗaya daga cikin mutanen kirki, salihan bayi, ya auri wata mata, imra'atan ko, ya auri wata mata, fa kana yu'ashiruha bil ma'rufi, yana zama da ita zaman mutunci, yana zama da ita zaman girmamawa. Wala ya bakasuha huquqaha, baya tauye mata haƙoƙinta. Kun ga wannan gaba ce fa, tauye me? Tauye haƙƙi. Don Allah, idan aka zo ɗaura aure, ka ce kana so ka ga angon ya faɗa maka haƙƙin matarsa a kansa, ya lissafo su kawai, ba wai ya bi ba, ya lissafo su. Sai da wanda ya saba jurin ɗaura aure, ci da sha da, amma da ya lissafo haƙoƙin mace a kansa. To bari wajen namijin, koma wajen macen, me haƙoƙin miji? Malam, wanda baka san haƙƙin shi ba, bai san haƙƙinka ba, za ku zauna lafiya? Eh, babban matsalan mu fa a rayuwa yana daga cikin rashin sanin haƙƙi. Makwabci da makwabci ba a san haƙƙin juna ba. Abokin kasuwanci da abokin kasuwanci ba a san haƙƙin juna ba. Ɗan uwa da ɗan uwa ba a san haƙƙin juna ba. Mata da miji dukan juna ake a duhu, ba a san haƙƙin juna ba. To kaji, bare kai maganar musulmi da musulmi. To irin waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da suke jefa mu halin ni'yasu. Ɗaya daga cikin mutanen kirki ne, ahadu salihina ko, ya auro wata mata, ya kasance yana zama da ita zama na mutunci da darajawa. Wala ya bakasuha huquqaha, baya tauye mata haƙƙi. Amma hiya, to ya labarin matar? Fakanat tabkhasuhu ba'd huquqihi, tana tauye wani ɓangare na haƙoƙinsa. Wala tasma'u kathiran liqawlihi, bata cika jin maganarsa ba. An gane? An samu me? An samu akasi. Eh, karka ce dan bai auro malama ba. A'a, ba maganar malama ake nan ba, ba malinta bace. Yana ba ta haƙƙi, Ita kuma tana tauye wani ɓangare na haƙoƙinsa. Daga ƙarshe ma ba ta saurarensa. Idan ya yi magana ba ta saurare, ba ta ɗaga masa ƙafa. Haka ake zama. To me ya faru? Fakana yasbiru alaiha wa yad'u laha bisalahi. Kaga wata gaba, haƙuri yake da ita, yana mata addu'a Allah ya shirye ta. Eh, yana mata addu'a mai Allah ya shirye ta, ya gyara ta. Wance, eh, Allah ya gyara ki, Allah ya shirye ki. To kaji wa'incan kuma sai ta ce amin. Mu ko yanzu mata na yanzu ka ce Allah ya shirye ki, kai ma Allah ya shirye ka. Ko ba haka ba? Yawwa, idan ni lalatatta ce, kai ma me? Shine ma'anar magana. Cewa Allah ya shirye ki ba cin mutunci ba ne, addu'a ce. Babu wanda baya neman addu'a shirya duk cikin masu imani, babu shi. Kowa yana son a ce Allah shirye shi. To kaji, ni yanzu na samu kullum kuna cewa Allah shirye ni, ai kun taimake ni. To kun ji, ku ta faɗa ku ce Allah shirye ni. Da ka ce Allah ya shirye ta, ita ma ya ta maida maka. To shi wannan bawan Allah yana zama da matarsa, ba ta girmama shi, ba ta sauraron maganarsa, shi ko yana haƙuri, yana mata addu'a Allah ya shirye ta. Fara'at za ta yaumin wa hiya na'ima, haka ne? Wata rana hiya na'imatun, tana bacci, ra'at sai ta gani me? Annaha tasiru ma'a zawjiha. Sai ga mafarki, tana bacci sai ta mafarki, ga ta nan suna tafiya tare da mijinta fi tariqin yatafarra'u ila tariqaini. Suna tafiya a wata hanya guda ɗaya, sai hanya tana yi tana rabuwa, tana yi tana mai tana rabuwa. Hanya ce mutum ɗaya kawai take ɗauka, tare suke tafiya, nan ɗaya zai bi, nan ɗaya zai bi, hanya sai ta rabu. Suna tafiya hanya ta rabu. Faƙala laha zawjuha, sai mijinta ya ce huna sanaftarik, to ya ke baiwa Allah, daidai nan za mu rabu, zan yi nan, ke ko za ki yi nan. Yaya? Ya ke baiwa Allah, nan za mu rabu, zan yi nan, za ki yi nan. To sai ya faru yaya? Li'anna tariqa la yasau illa wahidan minna, hanyar ba ta ɗauka sai mutum ɗaya. Hanyar mutum ɗaya take so, ɗaya nan, ɗaya nan, mu biyu ba za mu yi nan ba, kuma mu biyu ba za mu yi nan ba. Ana ganewa? Ai akwai magana ciki. Hanyar nan ba ta ɗaukan mu duka, rabuwa za a yi, za ki yi nan, zan yi nan wurin. Falan mastaiqazat, a lokacin da ta tashi daga bacci, hakat ma ra'at li ahadi mufassiri ru'ya, sai ta ba da labari abin da ta gani ga ɗaya daga cikin masu fassarar mafarki, mutane masu fassarar mafarki. Sai ta je ta laburta musu, Allah shiga bata malam, na yi wani mafarki, muna tafiya tare da mijina, hanya ta rabu biyu, mijina ya ce to ni zan yi nan, keki nan. Haka ne na yi irin wannan mafarki. Faƙala laha, sai wannan malami ya ce anti tukhalifina zaujaki, tabbas kina saba wa mijinki, kina saba wa mijinki, ba ki sauraron mijinki, yana faɗa kina faɗa, ba ki saurara masa, ba ki jin maganarsa. Wa yushiku an yufarikaki, ya ma kusa ya sake ki, gab yake rabu da ke. Fakafat, haba, sai ta tsorata, wa aslahat min haliha, sai ta gyara halinta. Eh, nan da nan ta yi me? Ta tsorata, ta gyara halinta. Ana ganewa? Menene darasin da za mu ɗauka a nan? Idan ba haƙurin mijin ba da auren ya watsi, ko ba haka ba? Yau malam, idan aka zauna mata, da kana zuwa kotun musulunci ka ji yadda mata suke kawo kukan mazaje. Malam, mu mazaje cutar da muke wa mata ya wuce yadda ake tsammani. Ana ganewa ai? Wallahi azim, da yawan mutane dalilin matansu za su shiga wuta, da yawa, ba kaɗan ba. Da yawan mazaje matansu ne dalilin shiga su wuta saboda zaluncin mata da suke yi. Mu lura da wannan. An baka ita amana, Ka koya mata addini. Akwai haka ko babu? Daga cikin koya addini akwai koyar da mai tsoron Allah. Ka koya wa matarka tsoron Allah, ba tsoron ka ba kai. To kaji, kai dama tuni aka rena ka tun tashin farko. A'a, tsoron Allah. Idan tana tsoron Allah, kai ma za ta yi maka biyayya. Bayan ka koya mata addini, ka tabbatar kana ba ta ci da sha. Duk ba su ne bayanin da ake lokacin aure ba? Malam, mutum i buga i Legas, wani ya je Fatakwal, ya bar matarsa a gida wata 6 ko shekara 1 bai dawo ba. In an yi magana cewa ya bar abinci, ba abinci a gidansu? Kai mugun ina ne? Eh, ba abinci a gidansu. Tun da kaga an ɗauko ta daga gidansu an kawo ta gidanka, ba abinci ya kawo ta ba, aure ya kawo ta. Kuma kai ka san abin da auren ke nufi. In baka fahimta ba, ya baro baro, ko ba haka ba? Haƙƙinta ƙarshe kana can yawon bariki, kana yin abin da ka ga dama da matan duniya 'yan bariki, ita kuma tana nan tana mai tana nan a takure. Maza, wallahi maza mu gyara, musamman masu barin matansu ba kulawa. Wani ko baya ba matarsa abinci, wai mata aure sai ta yi wanki, ta yi wankau ta ci da kanta, sai ta wahala ta ci da kanta. Bayan Alkur'ani ya ce ciyar da matan da ɗan da ta haifa wajibinka ne, shi ma ba yadda ka ga dama ba, bil ma'ruf. Sannan in ka yi duk wannan haƙoƙa, sai kuma ka yi haƙuri da ita in an samu rashin daidai, to shi ne aure zai tafi. Yanzu wannan faɗi ya yi abubuwan can da na ambata, ya koyar da addini, haka ne, ya ba da abinci, ya ba da kulawa, ya yi abin da ya kamata, amma duk da haka haƙƙinsa ya tawaya daga wurinta. Bai ce bari ya rabu da ita ba ko kaza, a'a, sai ya ɗauki hanyar addu'a cewa Allah ya yi mai, Allah ya gyara ta, Allah ya shirye ta, kuma ya ci gaba da haƙuri. Da Allah ya kawo gyaruwan nata, sai ya kawo mata mai mafarkin nan. Da ta yi mafarki cewa lallai za a sake ta, shi fa ba cewa ya zan sake ki ba, ya faɗi haka? A'a, ita ce ta yi mafarki, ta ji aka fassara mata cewa lallai za a sake ta. Ta gyara halinta ko bata gyara ba? Ta gyara, an zauna lafiya. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To su ko mata, mata ‘yan uwanmu, sai mata ba da yawa za ka gama ce ana zama da ita tana tsula tsiya. Mace ba a ba ta abinci a yaka gidan aure mai take yi, wanda irin sanya idanu kai. Rashin mutunci da mata suke yi a gidajen aure, ta ƙi sauraron mijinta, ta ƙi sauraron iyayenta, ta ƙi sauraron malamanta, ta ƙi sauraron duk wanda zai gaya mata. Na san kun saba da ganin irin waɗannan matan. Mace mijinta ya kuka, ya koka, ya koka, ta ƙi barin abin da take yi. Magana ta kai ga iyaye su yi juyin duniya, ta ƙi bari. Magana ta tashi ta zo ga malamai su gaya mata, ta ƙi ji. Daga radda miji ya sake ta, sai ta koma tsilla-tsilla. Ana ganewa? Tana kame-kame, tana roƙo, tana buge-buge. Ya za a yi? Ba yadda za a yi, haka za ki zauna a titi. Allah ya sauwaƙe. To kaji, ya ku mata, mutuncinku gidan miji. Duk matar da ba gidan miji take ba, mutuncinta zai zama mai ragagge. Daga yau an ce an sake ki, da wanda ya isa da wanda bai isa ba sai ya zo ƙofa gidanku ya tsaya, ka ce ana sallama da wanci, ko ba haka ba? Wasu mata suna ganin wai kashe aure kamar wani kayan gabas ne. Kashe aure ba alkhairi ba ne. A wasu lokuta mun sani laifin mazan ne, amma muna buƙatar ƙarin haƙuri daga mata saboda aure ya ɗore. Idan ba an samu haƙuri ba daga kowane tsaraf, auren nan fa ba zai yi daɗi ba. Allah ya gyara zukatanmu. To sai gaba ta gaba ko? Sa'id zaujataka, ka taimaka wa matarka da kuɗi. A'a, kuɗin ma na ciki. A ƙwarai kuwa, wa yake kuɗi?
Sa'id zaujataka, ka zama mai taimakawa matarsa. Musa'adatu zaujati fi a'malil manzil, taimakawa mata a ayyukan gida nau'un min anwa'ir rahma, yana daga ciki, nau'i ne daga cikin nau'ukan tausayi a ce kana taimakawa matarka a gida. Ƙware kuwa, matarka tana kula da tuwo, tana kula da miya, sai ka ce ɗan miƙo garin in tankaɗe miki, je ki ji da wancan. Kawai a zo a ga kana tankaɗe, ce ni tankaɗe ni. To Annabi sallallahu ya yanka irin su kuɓewa da kayan miya. Annabi yana yanka kuɓewa da kayan miya. Annabi da shi ake wanke-wanke a gidansa, wanke-wanke annabin rahama, Annabi Muhammad. Idan girma kake magana, to za mu haɗa kama da Annabi ne kai mu ce baka kai Annabi ba? Ai bai ma kamata mu ce baka kai Annabi ba, kamar muna ɓata lokaci ne, ko ba haka ba? Amma Annabi gashi yana yanka kuɓewa, ko ka ce abin da za a yi miya, ga Annabi ana wanke-wanke da shi, ana wanke kwanon gida. Ka zama mai taimakawa matarka. Yin haka ɗaya ne daga cikin alamomi na tausayi, cewa kana tausaya mata. Aiki ya yi mata yawa, ga wanke bayi, yaro ya yi fitsari, yaro yana kuka, wancan ga miya tana kaza, wancan ba haka mata ke fama ba, musamman mata ɗaya tak, ko ba haka ba? Mata ɗaya kwal, aikin ya mata yawa, ko da ke ba ta san ƙari, ta ce da a ƙaro garo wahala ta kashe ta. Aiki ya yi yawa. Idan aiki ya yawa, ka zan mai taimakawa matarka mana. Mun gane jama'a? Ka zama mai taimakawa matarka. Allah ta'ala yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan ko litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan. Sai ce me? Allah ce ya sanya tsakaninku da mata danƙon ƙauna, sai tausayin juna. Tausayin juna nau'un min anwa'ir rahma, nau'i ne daga cikin nau'ukan tausayi, a same ka kana taya matarka aikin gida. To kaji yanzu wani anan zai ce bai taɓa wanke-wanke ba. Idan da za a ce wanda ya taɓa matar shi wanke-wanke ya ɗaga hannu, kunya za a ji. Gara ka ɗaga hannu yanzu, kawai a je a ci gaba da wanke-wanke, a ci gaba da tanka da gari. To kaji ɗan abin da ya samu a taya ta. Walaisa in ƙasan lirijula, taimakawa matarka aikin gida baya rage mazantakarka, baya rage girmanka, bai sa ka zama ƙarami. A'a, fakun fi baitika wa ma'a zaujatika, ka zama a gidanka tare da matarka, kama kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi baitihi ma azwajihi, kamar yadda Annabi yake a gidansa tare da me? Tare da matansa. Ya kai ustazu, idan ka yi koyi da Annabi a gemu, madalla da kai. Idan ka yi koyi da Annabi a nisfu sak, madalla da kai. Amma idan aka zo koyi da Annabi a zama da mata ka kife, kai malam, an samu matsala ustazu. Gara ma ka bar gemun ka zauna da matanka lafiya, ya fi maka. An gane ai? Gara ka bar ɗan wandan, ka kula da haƙƙin matarka, saboda wajibi ne. Wannan ya fi wancan ƙarfi. Ana ganewa? Wannan da kake gani. Amma idan aka samu ustazu ka cika duka, ga gemu, ga nisfu sak, ga koyi da Annabi a gida, yanda Annabi ke kula da mata, ustazu ya kai ustazu. To kaji, ustazu ya kai ustazu, ko ina cip cip kenan. Allah ya sa za a gyara. To kaji, don maza mu ma ana kuka da mu. Ka san wani idan ya shigo a gidansa, yadda ka san sa, wai sa baka dariya sai hamma. Da ya shigo gida sai i tsuke fuska, shi babba ne. Kuma an jima ya kama wasu 'yan abubuwan da ba a aike shi ba, sai girma yi ne. To kaji, ayin za ka yi abu ɗaya ka yi. Idan girman za ka riƙe, ka riƙe girman da rana da daddare. Idan ko za ka sassauto ne gaba ɗaya, ka sassauto. Yauwa, kada sai wata buƙata ta kawo ka sannan a ga haƙoranka, amma ɗazu ka wani takura fuska kamar sa. To a gyara. To kaji, to kuma a nan gabar kaga dole mu faɗakar da 'yan uwanmu mata, kar ki ga mijinki Ya ji wa'azi a masallaci, ya zo yana taya ki wanki, yana taya ki guga, yana taya ki tankaɗe, yana taya ki kaɗa miya, yana taya ki wannan da ayyukan gida da wanke-wanke. Ki ɗauka cewa mijinki wawa ne, mijin hajiya ne. A'a, ba wawa ba ne, yana koyi ne da Abul Qasim, Annabi Muhammad. Ana ganewa? Koyi ne yake da Annabi. Wanda ya koyi da Annabi a kira shi mai wauta? Ba zai yiwu ba. Wanda ya koyi da Annabi bai yi wauta ba. Abin da ya yi daidai, ya yi addini. To idan mijinki ya yi addini, ki karfafe shi, kar ki zage shi ko ki soke shi. Ai wannan kaza yake yi, kaza yake yi. To kaji, eh, to kaji. Sai kuma ba kowane namiji ke yawan zama a gida ba. Allah shiga bata malam, ni mijina baya yi. Wani mijin naki ya fita ƙarfe 6 ya shiga gosulo, ƙarfe 9 ya je ofis, ya dawo ƙarfe 6 ya shiga gosulo, bai dawo gida ba sai ƙarfe 10. Ke ma kin san bakin kawo mai tankaɗe ba ko yanka kuɓewa, ya riga ya tankaɗo a hanya. An fahimta ai, ya gama wahala. Sai ki lura da me yanayinsa. Wani ma namijin in ya tafi aiki sai ya kwanaki baya gidan. Radda yake nan ya taya ki, radda bai nan fa a yi haƙuri. Jama'a, mu riƙa ba juna uzuri. Wane baya kaza, me yasa bai yi? Mu ba juna uzuri. Allah ya gyara zukatanmu. To wannan kenan. Taqussu alaina sayyidatu Aisha radiyallahu anha. Aisha matar manzon Allah ita ke ba mu wannan labari da kanta. Ta ce ko akan ta'awunin Nabi sallallahu alaihi wasallama fi baitihi, taimakekeniyar manzon Allah a gidansa, wa ma azwajihi, tare da matansa. Ƙa'ilatan, tana cewa kana fi mihnati ahlihi, Annabi ya kasance yana cikin hidima na iyalinsa. Fa idza sami al'adhan, Annabi yana nan gida yana taya mata aiki, da ya ji kiran sallah kharaja, sai ya fita masallaci. Yanzu kai ma in kana gida, me ake sa rai? Ka yi tankaɗe, ka yi wanke-wanke. Idan akwai wani aiki na ɗan tsintar shinkafa kana tayawa, ana yi ana firar soyayya, ana ɗan tsintar shinkafa, tun da dai duk mai ƙasa ce ake ci yanzu, ko ba haka ba? Yawwa, to kaji, kuma abin ya fi daɗi idan ana soyayya. Eh, to kaji, sai a magana. To soyayya daga gidan Annabi aka same ta, ba wanda ya kai Annabi iya soyayya. To kaji, mu abin da ba ma yi shine fitsara, amma soyayya abu ne da ya kamata iyaye su koya wa 'ya'yansu ma a gidan aure, domin aure bai zama sai da me? Sai da soyayya. To kaji, idan ba soyayya yan samu matsala. Kana nan kuna aiki tare da matarka. Annabi ya kasance yana cikin hidimar iyalinsa. Annabi yana taya su aiki, kuma ana ci gaba da me? Ana ci gaba da ainihin hidima. A wata riwaya, ya khitu thawbahu, Annabi yana ɗinke rigarsa da kansa, wa yakhsafu nalahu, yana ɗinke takalminsa da kansa, wa yarqa'u dalwahu, Annabi yana janyo ruwa da kansa. Annabi Muhammadu, Annabi fa wanda in ya ce Allah ya maida mai dutsen Uhudu zinari, zai maida mai. Duk wani tekun duniya in ya ce Allah mai daman shi zinari, zai maida mai, ko mai daman shi man fetur, zai maida mai. Amma yau shi ne rigarsa ta yage, Annabi yana ɗinkewa da kansa. Annabi yana ɗinke rigarsa da kansa. Takalminsa ya tsinke, Annabin rahama ya zauna ya ɗinke takalminsa da kansa. Rigarsa ta yi faci, Annabi ya zauna ya wa rigarsa faci da kansa. Idan za a janyo ruwa a rijiya, Annabi ya janyo ruwa a rijiya. Eh, idan aka ce maka ba mu shirya ba na mu yi wannan musulunci, sai mutum ya ce an ce wai an kore mu a musulunci. A nan ya gwada mun shirya mu yi musulunci. In ka kalli wannan karatun, ka kalle mu, eh malam, mutum fa za ga ya zauna. Kai kanka in ka zama oga, ogan ya yawa, sai ka koma kana ba kanka wahala. Sai mutum ya zauna kan buhu, wai ba ni ruwa, haka wa ake yi, ɗauko min kaza, ga abu a gaban shi, ɗauko min kaza. Wai shi mulki da bai sayi mulkin da bai yi a can ba, bari ya zo ya nan ya huce. Wani fa idan ya zauna, in ba bacci ya kwashe shi ba, matar shi ba ta hutawa, sai idan bacci ya kwashe shi. Ba ni kaza, yi man kaza.
Ɗauko man kaza, bari kaza, tashi, zauna. Subhanallahi. To kaga annabin rahama da kansa yake tashi ya ɗinke rigarsa, da kansa yake janyo ruwa a rijiya. Jama'a, in za mu daina girman kai, mu daina. Wa inda mashtama Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu bi ahli Himsa. Wata rana da Umar ɗan Khattabi yayi taro da mutanen Himsa. Himsa wata jiha ce a Siriya a taƙaice. Ana ganewa ko? An tura musu gwamnoni da dama, daga ciki akwai Sa'idu ibn Amir, almajirin manzon Allah. Yana cikin sahabbai matasa, yara ƙanana, aka tura shi gwamna. Wa shakau ilaihi amirahum, waɗannan mutanen garin Himsa suka kawo ƙaran gwamnansu, kuma gwamnan nan nasu ɗalibin annabi ne fa. Kuna ganewa? Sahabin annabi ne Sa'idu ibn Amir. Sunan gwamnan Sa'idu ibn Amir, Allah ya ƙara masa yadda. Faƙalu, sai suka ce, la ya khruju ilaina hatta ya ta'ala nahar. Muna ƙarar gwamnanmu baya fitowa ofis sai rana ta fito. Aiko ya kamata gwamna yana ofis tun da safe, ko ba haka ba? Mu gwamnanmu baya fitowa ofis sai rana ta ɗaga, muna ƙarar shi, ya Umar ɗan Khattabi, ya sarkin muminai, a tuhume shi me yasa yake mana haka, baya aikin gwamnati. To kaji, fasa'alahu Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu an sababi zalika. Umar ya tambaye shi dalili. Faqala Sa'idun, sai Sa'id yake cewa, laisa li ahli khadimun. Gwamna ya ce matata ba ta da ɗan aiki. Malam, yanzu fa matan gwamnoni haɗa ɗan aikin da ba a buƙatar shi, ko ba haka ba? Akwai cook kala kaza, mai dafa abinci kala kaza, mai shara kala kaza, mai kaza kala kaza, haɗa ma mai bata dariya, ko ba haka ba? Mai mata masaji. Duk haka ake yi. Kuɗin al'umma, su al'umma da ruwan sha sun rasa, amma haka ake da kuɗinsu. Allah ya gyara zukatanmu. Gwamna, matar gwamna ba ta da ɗan aiki, ta ce laisa li ahli khadimun. Haka ya faɗa, matata ba ta da ɗan aiki. Fa'a'ajinul ajin, ni nake kwaɓa gari da kaina. Gwamna yana kwaɓa wa matar shi gari. Ni da kai gwamnoni ne? Gwamna yana kwaɓa wa matarsa gari. Thumma ajlisu hatta yaktamira, sannan in zauna har sai wannan gari ya jiƙa. Ana ganewa? Ya ce ni nake zama in jiƙa wa matata gari sai ya jiƙa, na ga ya mai ya kwaɓu ya tsumu. Thumma akhbizul khubza, sai in toya musu waina. Gwamna yana toya matarsa waina. Sai in toya musu masa. Thumma atawadda, in na gama sai in yi alwala. Thumma akhruju ilayhim, sai in fito wajen aikin gwamnati. Yayi aikin jama'a, yayi aikin iyalinsa, ko haka nake yi. Inda ba a tambaye shi ba, da ba a gano haka ba. Ka ji abin da yasa ba na fitowa ofis. Gwamna ba ya da kuɗin da zai ɗauki ɗan aiki. Gwamna, akwai abin duba ko? Gwamna ba ya da kuɗin da zai ɗauki ɗan aiki, babu. Wannan ba abin duba ba ne? Mun sha faɗin wannan ba ɗaya ba biyu ba. Yau gwamnoni a yau, kai duk wani mai mukamin siyasa, idan da zai kyautata wa al'umma, baya buƙata yi kamfen. Baya buƙata yi kamfen. Yanzu dai ka duba gwamna Zulum na jihar Borno, ai kaga gwargwado bakin iko, babu wanda ya cika 100, ba wanda ya cika 10, duk mutum tare yake. Amma dai gwamna Zulum, to a Najeriya ko tantancewa za a yi, babu gwamna kamar shi a Najeriya, wanda ya tsaya kan al'ummarsa, a shiga daji, a shiga wannan kwararo, a je wancan gari. Kai jiha fa ba filin ƙwallo ba ne. Ƙarshe ana da ƙaramar hukuma ya kai 20 a jihar Borno, 27. Malam, mutanen jihar Borno, wallahi malam, na sha ina maimaita wannan, mutanen jihar Borno, ku gode wa Allah da ya baku wannan gwamna.
Dan ba wai sahabi za ku samu ba fa. Ku gode wa Allah da ya ba ku Zulum. Wannan Zulum da kake gani, wallahi ku gode wa Allah da ya ba ku wannan gwamna, kuma ku yi bakin ƙoƙarin ku, ku tabbatar ya ci gaba. In ba haka ba, Allah ya jarabce ku da wanda zai casa ku, ya wahalar da ku. Ko ba shine ba? A dai gwamnonin Najeriya, ban ga gwamna mai kula da al'umma saka ban gwamna Zulum, ban gani ba ni. To kaji, mai kula da al'umma ko mai tausaya masu, ya raba musu abinci. Kwanan nan gwamna Zulum, kwanan nan ya gina wata makaranta ɗalibai 1200 ko? Makaranta ce ta musulunci yadda ka san jami'a, sakandare, haya Islam. Ai kaga hatta musulunci ya taimake shi. Ko makaranta da za ta ci yaro 1200, a ba su keke, a ba su uniform, a shirya musu duk abin da ake nema na alatu. Malam, wannan makarantar yadda dai idanun mai ganta, ga hotonta nan ko, malam, ko ina a duniya ta kai makaranta. Ana ganewa? Musulunci, gwamna Zulum, musulunci ya taimaki musulunci, ya taimaki al'umma, ya yi abin da yake iyawa. Amma fa ba abin nan bane, ba ma'asumi bane, ba annabi bane, ba ma'asumi bane, dole yana da kurakurai. Amma na tabbatar aka lissafa kurakuransa ba za a iya haɗa su da alkhairinsa ba. Da haka mutanen jihar Borno ya kamata a zama masu gode wa Allah akan abin da Allah ya yi. Kurakuransa a kau da kai, daidansa a ainihin mai addu'a, Allah ya bashi sabati ya ci gaba da yin daidai, ya taimake shi. Wannan shine abin da ya kamata. Mu ma muna fata a jihohinmu Allah ya ba mu irin waɗannan gwamnonin masu tausayi. Dan akwai wanda suke da tauri, ta wa'azi ka ji shiru. A to ai haka ake samu gwamna ya ƙi biyan albashi, da ƙarshen wata ya ƙare ya ƙirƙiro rigima cewa Fulani herdsmen, ai ta rigima Fulani. Kaga yanzu ya kawo da hankalin mutane, sai albashi ya wuce. Allah gyara zukatanmu. Yanzu ga gwamna, gwamna yake wa matarsa me? Yake wa matarsa hidima. Wata qulu imra'atun min al-a'rab, wata mata daga cikin matan Larabawa tana faɗin wannan magana, tamdahu zawjaha, tana yaba wa mijinta, ta ce marittu sana. Jama'a, ku saurari maganan nan. Ta ce na yi rashin lafiya shekara ɗaya cur, ina kwance ban da lafiya. Fakana zauji yaksilu lana thiyabana, mijina ke wanke rigata ya wanke tashi, shi ke wanke mana kaya. Kai jama'a, ta ce mijina ke mana wanki, wa yasna'u lana khubzana, mijina yake mana me? Shi yake mana masa, shi yake dafa mana abinci. Wa yu'iddu lana ta'aman, kai shi yake shirya mana abin da zamu ci. Yaf'alu zalika, yana aikata haka, wal ibtisamatu la tufariqu shafataihi, fara'a, murmushi baya barin leɓansa. Ba yana yi bane a takure. Kin zama mun liability. Wani wai turanci ne, wai liability, wasu na wani abu da shi kuma kai daga jin wannan turancin akwai matsala. Wai ta zama masa nauyi. Eh jama'a, wannan gaba da mu da mata, wa ya fi amana? Mata sun fi mu amana. Zan faɗi wannan ne maza ku ji, ku nake gaya muwa. Maza ku san wannan, mata sun fi mu amana. Mace za ka iya rashin lafiya shekara 50 tana kula da kai baka da lafiya, amma namiji baya iyawa. An fahimta? A ƙwarai gidan iyayenta zai kai ta a yi mata jinya, ko shekara ba a yi. To dai wannan na ga yanayin jikin, saboda fita aiki na dawo da ita, bi ma'ana in ta yi lafiya zan dawo in ɗauka. Ba shi ne magana ba. Wallahi mata sun fi mu amana. Namiji ba lafiya, mace ta ta wahala, ta ta kula da shi, ya ta wata abubuwan da zai mata, amma idan ita ce baya iya haƙuri. Mata to nan dai suna da ƙoƙari. Eh, ba fa wasu wuraren kuma suna da tsula tsiya malam. To kaji, amma dai a nan wurin to dai mata sun ɗaran mana. Eh, suna da haƙuri kuma suna da amanar riƙe miji ya shiga wani hali. A wasu lokuta idan talauci ya bugi namiji, mace tana iya haƙuri da talaucinsa shekara da shekaru suna nan tare. Shi ko namiji in ya ga bai gane ba sai face kali da ita. Allah ya sa mu gyara. Matar ta ce mijina yana mana hidima, amma ga fara'a nan a fuskarsa. Wata ƙulu ukura, wata mata take cewa zauji mashgulun da'iman. Haka ne ko? Ko da yaushe mijina A shagalce ke, aiki ya masa yawa. Walakinahu ya Harisu ala amali salata, yana ƙoƙari wajen shirya mai abinci. Suka ce a salata shine wani abinci da ake a ganye. Wa idadu sufara, da shirya mana tebirin da za a ɗora abincin. Ka nau'in minal musa'ada, yana ba da irin tasa gudunmuwa. Bi ma'ana, duk da mijina yana cike da aiki ya masa yawa, amma baya mantawa da ya taka rawa wajen shirya mai aikin gida. Jama'a mun gane, ga aiki ya masa yawa kuma ga aikin gida, babu abin da baya yi. Ta ce haka mijina yake. So don haka ya ku yan uwa, mu yi abin da muke iyawa wajen ganin matanmu sun ji daɗin zama da mu. Ana ganewa? Taimakawa matarka da kula da ita da ba ta gudunmuwa a lokacin da take buƙatar gudunmuwarka a zamantakewa baya nuna kai ba namiji ba ne, kuma ba gazawa ba ne. Matarka ce, kai kake aurenta, kuma aure ba faɗa ba ne, aure ba ‘'yar ƙure ba ne. Kana so ka ƙure ta, tana so ta ƙure ka, ba haka ya kamata ba. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. To don haka karatun yana da yawa, amma ina ga za mu tsaya a wannan gaba insha Allah ta'ala. Za mu tashi kun marihan khafifan zilli, ka zama mutum mai sakin fiska mai daɗin zama. To kaji, idan Allah ya kai mu rana ita yau za mu ɗora. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.